Alaikum jama'a, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Mai magana shine Abdul Sa'ad. Ci gaba da tutorial sama kan abubuwan da suka danganci cryptocurrency a wato wannan YouTube channel namu. A koda yaushe muna yi muku tuni da lallai ku subscribe na wannan YouTube channel tamu, saboda a koda yaushe dukkanin wasu information za ku rinka samun su right away da zarar mun ɗora su. Subscription ɗinku yana da matuƙar amfani, sannan ku danna alamar likes na wato nuna soyayya wato ga wannan bidiyoyi da muke yi muku. Lallai likes ɗinku yana da matuƙar amfani sosai da sosai da gare mu da kuma channel ɗin gabaki ɗaya. Muna fatan za ku aikata haka. Abin da ba wani wahala, kawai ɗan danna subscribe za ka yi, sannan ka yi likes. Da fatan kun aikata. Mu ci gaba. To shikenan. Ba tare da ɓata lokaci ba, na yi muku bayani akan wato me ake kira da wato SFP SafePal kenan, wanda mun yi bayani akan wallet ɗin SafePal. Bari na kai ku zuwa duk da dai bari, I think haka ne, SafePal ko? Yes. Mun yi safepal.io, mun yi bayani sosai da sosai akan SafePal ɗin nan. Kun ganta, wannan shine SafePal. Suna da hardware wallet, sannan suna da software wallet. Wannan shine hardware wallet. Kun ganta, kun ga yadda abubuwan take tafiya. Kun gani, in kana da wannan, kuma ga ɗan bidiyo nan kaɗan, so za ka yi scanning da abubuwan da ke nan, za ka siye shi. Hardware wallet ɗin is not free, mutum duk wanda yake buƙata zai siye shi. So hardware wallet yawancin su suna amfani da token ne na software, baka isa ka je ka cire mutum kuɗi ba. Yawancin shi ana amfani da hardware domin ka rinka cire kuɗin ka. Dukkan wasu abubuwa da kai sun tsaka ranka su a wannan, sun yi shi ne wallet ɗin, sun yi abin nan ɗin shi, sun tsaya sun samar da shi. So mai kamfanin SafePal, I think mace ce CEO ɗin, wata mace ce mai kamfanin wato SafePal wallet. So wallet ɗinsu is very very important. Sannan suna yin IDO da sauransu, inda a da ne mutane ba bayani cewa su mallaki SafePal ɗin da akalla zai kai guda 100 ko 300, a akalla 300 ko sama da haka. So wannan bidiyon da kuke gani a nan waje suna nuna muku yadda SafePal ɗin yake aiki ne, da fatan kun fahimta. Duk shi ne kuke gani wato a nan wajajen gabaki ɗayan shi. So now muna kan bayani akan SafePal. I think na faɗa wa jama'a su sai SafePal when it was around this place, 0.99 to $1. I think bidiyo din yana nan a cikin wato YouTube channel dina wanda ne bayani akan lalle jama'a su siye shi. Wani abin alajabi shine very very important. Kun ga wannan candle din da ya mugun fita, wanda ya yi push din price din up to how many dollars? Let's check. Up to 2.89. In ka siya a price da muka baku na SafePal, yanzu kana da ribar da ya kai kusan 200%, 200% na point da ka siya, tunda ka siya shi a how many dollar? 0.9 or mace $1. Abin da sai da kai 3 point something US dollar, I think ga nan wajen da ya kai all time high. Ban yi bidiyo ba kan shi because of ina da matsalar throat at then. Har yanzu dai abin da ya sai dai mu ta addu'a Allah dai ba mu sauƙi. Kun ga inda ya je 3.4. So kana da riba 200%. Idan ka sa 1 million ne, kana da 3 million naira, kana da 2 million naira, 3 million in total. Idan ka sa 1 million, in ka sa 100,000, kana da naira 300,000. Sannan ka sa ₦1,000, kana da naira 3,000. In ka sa 500, kana da naira 1500. Haka tafiya take. Iya kuɗinka iya shagalinka a harkar crypto. Dole ne idan za ka yi harkar crypto, iya kuɗin da za ka iya kai affording to loss, iya su ne za ka iya sanya a cikin harkar crypto. All I'm doing as Abdul shine ina providing signal akan abubuwan da mutane za su siya based on my own opinion and my own analysis akan abin da na yi da wadatar shi akan tutorials akan abu, wani abu ne kamata mutum ya siya, wani abu ne kuma ya kamata mutum ya ɗauki profit akan shi da sauransu. So wannan bidiyoyi da muke gabatarwa a YouTube channel ɗin namu is very very important. Mutane da dama sun yi following ɗin wannan kawo. Na san dai alhamdulillah for now wasu anan sun zama billionaires, wani anan wajen da ya already millionaires, amma na san kuɗin su yayi pushing zuwa sama. Kun san me yasa na ce a siya nan wajen? Because of na riga na ga yanayin tafiyan SafePal, kuma na san the company is a good company, is a good company, and the project is very good project. So what I think is that ko yaya ne, they will do all they can do, all their possible ways su ga cewa sun yi pushing din SafePal to higher all time high din shi ya riga ya tafi. So now SafePal din da ya je all time ya je $4, but right now it is trending about 1 point something to 2 points. So now wannan abin da zamu kira shi ne market reversal. Wani point ne mutane za su iya duda su zo su sayi wannan coin din? Bari mu dan zana wani waje mu gani wanda mutane, ga wanda yake da ƙoƙarin ya siya, zai iya bi shi a wannan point din ya siya. Wannan wajen mun sha yin bayani sosai da sosai akan irin waɗannan point din. Wannan point din is very very important, mutane ku rinka gane shi, is very very important. Wannan wajen da kuke gani shine, kun ga ai gashi nan sai fara. Idan na muku zooming din shi da kyau da kyau, za ku ga ai bai zo wajen ba. Idan ya zo nan wajajen, ina tunanin zai ƙara yin saman shi. So let's wait and check the chart first. Idan ya zama cewa ba influence din shi aka ba, price din shi shine ya tafi zuwa wato wannan price din, tun yana zuwa ɗan nan wajajen zai pushing ya kuma sama. Ina fata an fahimta. So now this place, me muke kira da wannan wajajen? I think din na muku tutorial na bidiyo akan waɗannan wajajen. Kun ga nan shi muke kira da support, wannan support, wannan kuma resistance. Sannan kuma nan inda yake so ya zo shine support. Kun gane inda karatun yake? This place is support point, and this place is support point, and this place is a resistance point, and this place should be a support point. Kun gane abin da nake so in faɗa muku kenan a nan wajajen. Wannan wajen ai tunda a nan kasuwar, kun gani, da ta zo nan wajajen, me ta yi? Breaking ne. Kasuwar ai ana a sama take ko ba a ƙasa take ba? Wannan kuma kasuwar menene? A ƙasa take, nan ma kuma a ƙasa take. So wannan wajen muna kiran shi da support point, wannan ma support point, sannan kuma nan kuma muna kiran shi da resistance point. To wannan ma idan ta zo, me ta zo? Ai a ƙasa ta zo ko? To shine zai ba mu support point. Very good understandable things. So idan ka fahimci waɗannan abubuwa, shikenan, insha Allah za ka rinka gane wato yanayin da za ka rinka siya da sayarwa na kasuwanka. How many support muka samu? Mun samu two support point a nan, sannan kuma mene? Mun samu one resistance point. So another thing da zai zo a nan shine another support point. Idan kuma ya zo nan, ya zo ya breaking din shi, still yana na a support point din shi. So idan ya zo nan aka kokowa da shi, ya ringa yin haka, ya dawo haka, ya dawo haka, ya dawo haka, still wajen na is a support point. Wajen nan we can still call it as a support point because of har yanzu wannan wajen nan kasuwa ai daga sama ce ta tau, sai ta yi ƙasa ɗin. So that place is support point. Idan kana so ka zama ka gane support point that became as a resistance point, shine zaka dan wannan kana taba, I think bari na nuna muku shi a haka domin ku gane. Support point became as a resistance point. Kun ga wannan wajen, sai kasuwa sai ta yi ƙasa, sai ta yi haka, sai ta yi haka, sai ta yi haka, sai ta yi haka, sai ta yi haka. Kun ga idan irin wannan abubuwan ya faru, sai kuma aka samu breakout daga nan yayi sama. Wannan wajen is a support point, this place is a resistance point, and this place is a support point. So this place da ya ƙara yiwuwa ya ƙasa ɗin nan, me za mu kira shi? Support point become as a resistance point. Kun gani, ai ya ƙara zuwa, ya zo daidai wajen abin, sannan ya koma. So wajen ne da muka ja layin shi a nan, tunda mu kira wannan support point, the other one da ya kishiye shi shine resistance point became as a support point. Ina fata kun gane karatun. So insha Allah idan muka ci gaba da tutorial din mu, zan zo in fahimtar da ku yadda abubuwan suke daki daki a gaba a cikin wato bidiyoyin mu a na gaba. So now shine the only target da mutum ya kamata ya sai wannan SafePal din shine idan ya dawo 1.839, za ka yi sa pending order ɗinka, limit na buy the order ɗinka idan kana cikin wato wani abu na, but I think limit order baya aiki a cikin spot trading. So what I will suggest is that idan har ya zo irin wajajen nan, use your USDT and buy this thing. Kawai ka siya, ka siya. The only target da nake tunanin zai iya koma shine koma irin nan wajajen. Bari mu ga wajen nan menene wannan wajen. Shi ma is a very important, 2.83. In ka siya a 1.8 ya kai 2.8, ka sami 100% ɗin kuɗin ka, is okay. I think ka samu kuɗi. In ka sa 1 million ne a wajen zai baka 2 million naira. In ka sa 500,000, zai baka another 500,000 naira. So it's still okay. Ina fata an fahimta. So insha Allah bidiyon namu ba sai yayi wani tsayi sosai ba shi ma din. Da wannan nake cewa sai an jima. Kada ku manta a koda yaushe, da fatan kun yi subscribe a wannan YouTube channel din tamu. Da wannan nake cewa sai an jima. Until then, happy trading and goodbye. Bye bye.